Ya yi resigning daga gwamna, ba sai ya ba jihar Kebbi wahala ba. Mun gode da irin mulkin da ya yi. A matsayina na ɗan uwan shi kuma abokin siyasa gare shi, ina ba mai girma gwamna shawara cewa ya sauka daga gwamnan jihar Kebbi, ya bari wanda suke iyawa su zo su yi gwamna. Akwai masu son takarar gwamna da yawa a jihar Kebbi. Talakawan jihar Kebbi ba sa tare da gwamnatin APC, ba sa son gwamnatin APC, ba sa son Ƙauran Gwandu. Gaba ɗaya talakawan jihar Kebbi ba sa tare da Ƙauran Gwandu, ba sa da ra'ayi da shi, ba sa da ra'ayi da jam'iyyar APC. Sunana Honorable Usman Abubakar Kakale, wanda aka fi sani da Ɗawisun Bayandi, ɗan takarar kujerar majalisar dokokin jiha ta jihar Kebbi mai wakiltar Bagudo Zaga constituency, insha Allah.
Honorable, menene baka sha'awar takarar majalisar jiha a jihar ku ta Kebbi?
Eh to, takarar da na fito ba ra'ayina ba ne, ra'ayin al'ummata ce. Al'ummata su suka neme ni, su suke da ra'ayi da ni, suka neme ni, suka matsa min na fito takara, kuma na fito takara domin na wakilce su da yardar Allah.
To me ya sanya ka zaɓi jam'iyyar ADC bayan ga jam'iyyu nan daban-daban, amma ka zaɓi ADC ka tsaya takara a cikinta?
Eh to, duba da cewa ni mutum ne mai tausayi, mutum ne mai son al'umma. Shi yasa na zaɓi jam'iyyar ADC a ganin cewa ita ce kaɗai jam'iyya wacce take son al'ummar Najeriya, take tausayin al'ummar Najeriya, kuma take son kawo ma al'ummar Najeriya canji. Duba da wasu jam'iyyu, zuwa na gare ni, zuwa na a jam'iyyun gare ni, ina gani kamar kila ma idan na mutu ranar tashi alƙiyama Allah zai iya tambaya ta. Me yasa na je kamar irin jam'iyyar APC? Duba da irin mummunan yanayin da ƙasar nan suka jefa wannan ƙasa Najeriya. Azzalumar jam'iyya ce wacce ba ta son 'yan Najeriya, ba ta kishin 'yan Najeriya, kuma ba ta tausayin 'yan Najeriya kwata-kwata. So a tunanina jam'iyyar ADC ita ce jam'iyya mafi cancanta ga kowane matashi a Najeriya ya shige ta kuma ya tsaya takara a ƙarƙashinta. Kuma ita kaɗai take ra'ayin matasan Najeriya da al'ummar Najeriya baki ɗaya.
Ba da jimawa wannan ba na ga wani faifan bidiyon ka inda kake bugun ƙirjin cewa kamar gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, ɗan jam'iyyar APC, kana ba da misali cewa kamar ba zai lashe zaɓe ba, ko kana hasashen cewa kamar ba zai lashe zaɓe ba. Me yasa ya kai wani hasashen?
Ai an ce Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. So yanayin jagorancin shi ne da yanayin mulkin shi ne da yanayin yadda al'ummar jihar Kebbi ba sa son shi, ba sa buƙata da shi, sun gaji da shi. Ita dama siyasa ai mutane suke zaɓen ka, su suke ra'ayinka, su suke son ka. So in al'umma ba sa son ka, ba sa ra'ayinka, sun gaji da kai, so ai ba za ka ci zaɓe ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, babu jagoranci mai kyau a jihar Kebbi, kamar ba a iya mulkin ba. Gwamnatin jihar Kebbi tana mulki ne kamar na 'yan koyo. So al'ummar jihar Kebbi ba su taɓa ganin mummunan mulki mara ma'ana irin wannan mulki da jihar Kebbi take yi a yanzu ba. Na ɗaya, babu ci gaba ta fuskar abin da ya shahi infrastructure, babu tsaro a jihar Kebbi, a faɗin jihar Kebbi. Duk wanda ɗan jihar Kebbi bai taɓa sanin matsalar tsaro ba sai a wannan gwamnati. Mu ba mu taɓa sanin matsalar tsaro a jihar Kebbi ba, sai dai mu ji labari a wasu wurare can daga nesa, amma yanzu ya shigo cikin jihar Kebbi tsamo-tsamo, dumu-dumu. Kuma gwamnati kullum tana ƙaryata cewa akwai tsaro a jihar Kebbi, bayan talakawan jihar Kebbi suna fuskantar mummunan yanayi na rashin tsaro. Amma gwamnati tana fitowa idon duniya tana nuna wa duniya cewa akwai tsaro a jihar Kebbi. So wannan ne ya tunzura talakawa suka tsani wannan gwamnatin gaba ɗaya, ba sa son ta. Talakawan jihar Kebbi ba sa tare da gwamnatin APC, ba sa son gwamnatin APC, ba sa son Ƙauran Gwandu. Gaba ɗaya talakawan jihar Kebbi ba sa tare da Ƙauran Gwandu, ba sa da ra'ayi da shi, ba sa da ra'ayi da jam'iyyar APC.
Kamar ba ka tsaya takara a wani mukami ba, misali kila a ce ka fara ko da kansila ko kuma wata ƙaramar kujera haka, sai ka tsallaka haka ka ka nemi ɗan majalisar jiha. Me ya baka ƙwarin gwiwa na yin wannan tsallen baɗaki haka?
Kamar yadda na gaya maka, ai al'umma ta su suke da ra'ayi da ni, suka neme ni in tsaya takarar House of Representative ma.
Amma after consultation na sarakuna, dattawan gari, 'yan uwa da kuma abokanan arziki, suka ba da shawara da a tsaya a nemi majalisar jiha a matsayina na matashi, matashin ɗan siyasa wanda ya fara a yanzu. Kuma ni mutum ne mai ɗaukar shawara, mutum ne ba mai yanke hukunci don kanshi ba, sai don abin da al'umma suke so. So yawan mutanen da suka taru akan suka raja'a akan in tsaya takarar majalisar jiha, shi yasa na yanke hukuncin tsayawa takarar majalisar jiha. Na ɗaya kenan. Na biyu, Malam Jani, ai takarar kujerar majalisar jiha ba wai ina faɗa ba ne domin alfahari ko nuna ƙasaita. Amma ai ina da qualities na ɗaya da ba takarar kujerar majalisar jiha ba, ko takarar gwamna zan iya yi a jihar Kebbi. Saboda ni matashi ne, ina da jini a jikina. Jini ne a jikina, Malam Jani, na ɗaya kenan. Na biyu, when it comes to gogewa, ni gogaggen matashi ne kuma ina da ilimi. Duk wani abu da ake nema a mutum ya tsaya takarar gwamna ina da shi, shekaru ne kawai ba su kai ba. So da a ce na kai shekarun tsayawa takarar gwamnan jihar Kebbi, ai da takarar gwamnan jihar Kebbi zan nema, da sai dai kaga fastoci na ko ina, da yanzu an yi primaries da ni ai.
Shi tsohon minista Abubakar Malami a ɗan takarar gwamnan ku na jam'iyyar ADC a 2027, kana ganin cewa kamar shi, kana da yakinin cewa kamar shi ne zai lashe zaɓe. Amma wasu daga cikin al'ummar jihar Kebbi suna magana cewa kamar sun yi son mutum tsaftatacce wanda watakila babu wasu tuhume-tuhume a tattare da shi, alhali shi kuma Abubakar Malami yanzu haka yana fuskantar shari'a daga hukumar EFCC a Najeriya.
Eh to, ina da dalilai da hujjoji kusan guda uku akan wannan yaƙini da nake da shi. Yaƙini na na farko shine ai talakawan jihar Kebbi ba a taɓa mutum wanda suke so irin Abubakar Malami ba. Ai dukkanin al'ummar jihar Kebbi suna tare da Abubakar Malami 100%. Sannan maganar da kake yi, Malam Jani, na abin da shahi binciken shi da EFCC suke yi, ai zarge-zarge ne. Kuma wannan zarge-zarge yana kama da bita da kulli na siyasa ne, saboda presidency ta ji tsoro barin jam'iyyar APC da ya dawo jam'iyyar ADC. Sai lokacin suke tunanin kamar takarar shugaban ƙasa ma zai fito. Ai kama daina maganar takarar gwamna, Jani. Ai takarar gwamna a gurin Abubakar Malami ai ƙaramin abu ne. Ai an yi tunani, ni karan kaina na yi tunanin takarar shugaban ƙasa zai fito, ai ba takarar gwamna ba. Saboda ai gwamnan jihar Kebbi, ko ni da nake magana nan da kai yau, Abubakar Malami ya ɗaga hannuna a jihar Kebbi na tsaya takarar gwamna, zan kada wannan gwamnan da yake kai. Saboda na ɗaya, ai wannan gwamnan ba gogagge ba ne, kuma baya da ilimin jagoranci. Dukkanin alamu sun nuna baya iya jagoranci, baya iya mulkin gwamna. Ai gwamna a gare shi bai cancanta ba, gaba ɗaya baya iya gwamna. Malam Jani, yanzu haka da nake gaya ma, na rubuta takarda tun ranar Juma'a da yamma. Ina jiran kawai gobe Monday ne ta yi. Na rubuta mar takarda ta shawara a matsayina na ɗan ƙasa, ɗan jihar Kebbi. Ina da haƙƙi akan gwamnati. Na rubuta mai takarda ta shawara ya yi resigning daga gwamna, saboda gwamna ba zai iya ba. Ya yi resigning daga gwamna, ba sai ya ba jihar Kebbi wahala ba. Mun gode da irin mulkin da ya yi. A matsayina na ɗan uwan shi kuma abokin siyasa gare shi, ina ba mai girma gwamna shawara cewa ya sauka daga gwamnan jihar Kebbi, ya bari wanda suke iyawa su zo su yi gwamna. Akwai masu son takarar gwamna da yawa a jihar Kebbi.
Honorable Atiku Abubakar shine ɗan takarar shugaban ƙasa a wannan jam'iyya taku ta ADC. Atiku nan ya tsaya takara a daban-daban a shekaru daban-daban. Kana da yakinin cewa watakila zai kai labari a 2027?
Eh, ƙwarai da gaske. Ai Atiku Abubakar Turaki Adamawa ranar zaɓe kawai muke jira. Ai ba yanzu ne kaɗai ya saba cin zaɓe ba, ya sha cin zaɓe a zaɓuɓɓukan da suka gabata. Ana zalunci da yaudara irin na gwamnatin APC da ta saba akan shi. Amma bana ina mai tabbatar maka 'yan Najeriya ba za su yarda da wannan ba. Za su fake akwatin zaɓen su, kuma da yadda Allah Atiku Abubakar ai shine ma shugaban ƙasar Najeriya. Da yadda Allah. Ba abin da zai hana shi cin shugaban ƙasar Najeriya a Najeriya dai a wannan lokaci da muke ciki.
Amma wasu na ganin cewa shekaru sun cin mashi, ya kamata a ce ya jaye gefe ya ban ma matasa irin ka dama su zo su ma su taka rawa a ga irin rawar da za su iya takawa.
Eh to, amma ai duk da haka na yafi wanda yake kai yanzu lafiya da ƙarfin jini. Ya fi shi gogewa da irin sanin yadda ake jagorancin Najeriya. So da wanda yake kai yanzu ai gwara Atiku Abubakar so miliyan ma.
DW Hausa, Hausa, Hausa.